Ana sa ran kwantiragin ɗan wasa Nico Williams a ƙungiyar Barcelona zai kasance mai tsawo tare da ƙarin albashi a hankali cikin shekaru da ke tafe. Ɗan wasa Luis Diaz ya san cewa ba shi bane zaɓen farko ga ƙungiyar Barcelona a halin yanzu, amma har yanzu bai daina fatan komawa ƙungiyar ba. Ɗan wasa Marcus Rashford zai jira ƙungiyar Barcelona ko da sun sanya hannu tare da ɗan wasa Nico Williams. Shi Rashford na ganin cewa ɗaukar ɗan wasa Williams ba zai hana shi samun dama zuwa ƙungiyar Barcelona ba, domin shi ɗan wasa Rashford na iya buga kowace matsayi a gaba, in ji rahoton Mundo Deportivo. Tun kwanaki 8 da suka gabata aka kulla yarjejeniya a sirrance, yanzu ɗan wasan Florian Wirtz ya riga da ya iso ƙungiyar Liverpool, kuma za a yi masa gwajin lafiya cikin awanni 48 masu zuwa. A halin yanzu dai dukkanin takardu sun riga da sun kammala, kuma za a sanar da shi a hukumance a matsayin sabon ɗan wasa mafi tsada da ƙungiyar Liverpool ta taɓa siyowa, in ji Fabrizio Romano. Xabi Alonso ya ce ɗan wasa Kylian Mbappe bai sani ba ko zai dawo kafin wasan gaba, ya ce amma za mu gani, ya ce bai jin daɗi cikin kwanaki 2 da suka wuce, yana fama da rashin lafiya. Kamar fa maganar ɗan wasa Cristiano Ronaldo ta zama gaskiya idan ka kalli yadda ƙungiyar Al Hilal ta buga wasa a wasan da suka kara da ƙungiyar Real Madrid a daren jiya. Dole ne ka yarda da maganar ɗan wasa Cristiano Ronaldo inda yake cewa mutane suna rena ƙwarewar ƙungiyoyin gasar Saudiya. Jama'a, kada amince, akwai sabbin labarai, zafafan rahotanni na bidiyo da rubuce-rubuce har ma da hotuna da nake sakawa a story ɗina na Facebook. Duk da yana da shekaru 39, ɗan wasa Sergio Ramos har yanzu yana taka rawar gani, har ake bashi gwarzon wasa a fafatawa da ƙungiyar da ta kai ƙarshe a gasar Champions League, wato ƙungiyar Inter Milan. Sabon kocin ƙungiyar Real Madrid, wato Xabi Alonso, zai fara sabon zangon sa ƙungiyar Real Madrid da tsarin wasa na 4-4-2. Ƙungiyar Barcelona sun sanar da cewa ɗan wasa Joan Garcia ya ƙulla yarjejeniya da club ɗin, kuma za a gabatar da shi ranar Juma'a a hukumance idan Allah ya kai mu. Dan wasa Nico Williams ya dakatar da tattaunawa da sauran ƙungiyoyi baki ɗaya, kawai burinsa shine ya koma ƙungiyar Barcelona kawai, inji Fabrizio. Ƙungiyar Barcelona sun tabbatar da ɗaukar ɗan wasa Joan Garcia a matsayin sabon ɗan wasa kan kuɗi euro miliyan 25 da kwantiragi har zuwa watan Yuni na shekarar 2031, wato shekaru 6 kenan. Dan wasa Marcus Rashford na matuƙar sun taka leda a ƙungiyar Barcelona, kuma a shirye yake don rage buƙatar albashinsa domin kawai ya ga ya sanya hannu tare da ƙungiyar Barcelona. Ƙudirin ɗaukar ɗan wasa Nico Williams zuwa ƙungiyar Barcelona na tafiya daidai a halin yanzu, kuma ana sa ran za a biya kuɗin sakin ɗan wasan a makonni 2 ko 3 masu zuwa. A jiya ne Tot Costa ta wallafa cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid sai da suka shirya biyan kuɗin sakin ɗan wasa Nico Williams a wannan bazarar, amma ɗan wasan yake amincewa. Ƙudirinsa kawai shine ya rattaba hannu tare da ƙungiyar Barcelona. A jiya ne ɗan wasa Lamine Yamal ya haɗu da Gabriel Medina, wato shahararren ɗan wasan iyo wadda kuma aboki ne ga ɗan wasa Neymar Junior. Ƙungiyar Barcelona na tunanin cewa ɗan wasa Ter Stegen zai yarda ya bar ƙungiyar idan har ya tattauna da koci Hansi Flick. Dama Hansi Flick ba shi da niyyar amfani da shi a kakar wasa mai zuwa. Abu na gaba kuma shine abin da Xabi Alonso ya faɗi game da ɗan wasa Arda Güler da kuma ɗan wasa Endrick. Amma kafin nan akwai data application na sayar da data, application ɗin sayar da data da nake son in tallatar muku da shi. Wannan application da kuke gani a sama na i4 Data Nation. Application ne mai inganci, zaka iya sayan data cikin sauƙi, zaka iya sayan kati cikin sauƙi, zaka iya biyan kuɗin wuta, zaka ma iya sayan data a bulk akan sari ka rinka sayarwa. Wannan application din kana zuwa cikin Play Store ɗinka kana saka i4 Data Nation kamar yadda kuke gani akan screen ɗin nan, zai fito maka. Kun ga hoton ta nan, sai a sauke a ci gaba da morewa. Abinda Xabi Alonso ya faɗi game da ɗan wasa Endrick da kuma ɗan wasa Arda Güler shine, Xabi Alonso ya ce, "Ina iya tabbatar muku da cewa ɗan wasa Endrick da kuma ɗan wasa Arda Güler, dan wasa Endrick da kuma ɗan wasa Arda Güler za su fi samun damar buga wasanni nan ba da daɗewa ba," in ji Xabi Alonso. Za a gabatar da ɗan wasa Joan Garcia a hukumance ranar Juma'a mai zuwa, amma ba za a gabatar da shi a filin wasa a sabon filin wasa na Spotify Camp Nou ba, sabida dalilan tsaro har yanzu ba a fara gabatarwa a filin ba. Ƙungiyar Bayern Munich sun riga sun fahimci cewa ɗan wasa Nico Williams ya fi son komawa ƙungiyar Barcelona, kuma tuni sun karɓi saƙo. A halin yanzu dai ƙungiyar Barcelona sun fi son ɗaukar ɗan wasa Nico Williams a maimakon ɗan wasa Luis Diaz, kuma sun yaba da yadda ɗan wasa Nico Williams ke nuna ƙwazo don komawa ƙungiyar, kamar yadda suka yi tsammanin ɗan wasa Luis Diaz zai matsa lamba wa ƙungiyar Liverpool don ya koma Barcelona, in ji rahoton Mundo Deportivo. Dan wasa Ivan Perisic na ganin zai fi samun damar zuwa gasar cin kofin duniya ta baɗi tare da ƙasar Croatia idan ya samu damar komawa ƙungiyar Barcelona. A wannan bazarar ɗan wasa Nico Williams na buƙatar albashi ƙasa da wanda ya nema a kakar da ta gabata lokacin da Barcelona ta neme shi. Xabi Alonso ya ce ɗan wasa Franco Mastantuono zai zama ƙari mai matuƙar muhimmanci a tawagar mu.